Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Sadaukarwar So, wallafar Jamila Umar Janaf. Washe gari kuma ta kama Talata, tun da safe ta tashi ta yi abin da ya kamata na abin karyawarsu. Mastura shi ke share tsakar gidansu ya kuma cika mata botukanta da ruwa, kana ya je ya yi wanka, ya zo ya tada Mansur ya yi masa wanka su yi shirin makaranta. Tare suke karyawa, kana Mansur ya fito da kekensa ya goya Mansur zuwa makaranta. Iyayensu na bin su da Allah ya kiyaye. Sai sun fita kana Habibu ke yin wanka, shi ma ya fita bakin sana'arsa. A bar Hajja da Ayya a cikin gida suna ɗebe ma juna kewa, duk da Hajja ba ta barin Ayya tana aiki, amma ita ba ta son zaman haka nan, tana kama mata wasu ayyukan da ba za su gagare ta ba. Bayan sati da yin wannan maganar tsakanin Baba da Ayya, da yamma wasu manyan motoci tsala-tsala wajen guda biyar suka shiga gidan da ke kusa da nasu. Ga dukkan alamu dai masu gidan ne suka tare, tunda sai shiga ake ana fita. Baba ne ya shigo da goro da minti, bayan ya dawo ya ce a masallaci aka raba. Alhaji da kansa ne ya zo sallah masallacin ya kuma ba da kwalayen alawa aka rarraba musu. Wai yana gayyatar kowa da kowa zuwa wajen walimar tarewarsa da kuma taya 'yarsa kwara ɗaya tal da ta cika shekara 5 a duniya. Uwa uba kuma tare da addu'ar buɗe sabon masallacin da ya gina. Baba na bawa su Hajja labari yana faɗin, "Ayya, baki ga alhajin ba wallahi, mai mutunci da fara'a, sai gaisawa yake da mutane. Har da ni nan ma mun gaisa da shi." Ayya ta kaɗa kai tana faɗin, "Masha Allah, Allah ya sa makota na gari ne." Baba ya ce amin. Ai Usmani ke faɗa masa cewa ni ne ke zaune kusa da gidansa. Ya ce Allah sarki, nan muka ƙara gaisawa yana tambaya ta iyalai. Haji ta ce ikon Allah, dama wasu masu kuɗin an ce babu ruwansu. Baba ya kaɗa kai yana faɗin, ai kowa da irin tasa zuciyar Hajara, kuɗi wawayen abu ne. Suna jefa mutum ga halaka. Ayya ta ce Allah ya kare mu. Daga nan suka ci gaba da hirarrakinsu. Washe gari kamar yadda aka raba alawa aka tashi da shagalin walima. Abinci kala-kala da ababen sha, mutane da dama, 'yan unguwa sun shiga, mata da maza. Amma Hajja bata leƙa ba, ballantana kuma Ayya, domin har baba ya fita bai ce mata komai ba, shi yasa da Balaraba ta biyo su tafi, ta ce ta je kawai. Ita ma ta zo da abincin a takeaway da lemuka da naman kaza. Tana faɗin abinci dai gashi nan sai wanda ka zaɓa, lemuka da naman kaji kuwa kamar banza. Ita bata ma gane matar gidan ba, ta gane manyan mata da yawa. Sai ta ga yarinyar da aka yi wa murnar cika shekara 5, karamar yarinya ce fara wacce ta ci gayu da kayanta na alfarma. Balaraba dai na ba da labari tana jin daɗi. Da za ta tafi ta ce Hajja ta ɗebi naman kaza, ta ce a'a, sai ta ce ta ɗibar wasu Mansur. Jin hakan ya sa ta ɗiba ganin da yawa a cikin wata roba mai murfi. Har ta ɗibar wa Ayyama saboda tana ciki tana barci ne, su kuma su Mansur sun tafi Islamiyya. Sai da Habibu ya dawo Hajja ke faɗa masa Balaraba ta biyo mata, sai ya dafe kai yana faɗin ya manta bai ce ta shiga ba, amma ko daga baya sai su shiga ita da Ayya su yi musu murna. Sai wajen kwanaki 2 sannan kafa ta ɗauke, baƙi duk suka koma inda suka fito. A kwana na uku ne da tarewar Alhaji Sunusi Tureta ya nemi alfarmar limamin masallacin da su Baba ke sallah. Wai ya sama masa amintattun da za su kula da masallacin da ya gina, wanda zai zama an fara sallah da ibadu a ciki. Alhaji Sunusin tun da suka dawo unguwar sallah ba ta wuce shi, in dai yana nan ba wai ya fita ba ne. Nan da nan kuwa limami ya ji daɗin wannan karramawar da Alhaji Sunusi ya yi masa. Ya ce kada ya damu da kansa, yana da ɗalibansa masu neman ilimi domin kulawa da masallacin. Cikin kwana ɗaya aka fara gudanar da sallah a cikin ƙayataccen masallacin da ke jikin gidan Alhaji Sunusin. Sai wanda ke kusa da masallacin suka koma suna sallarsa a nan, ciki kuwa har da Baba Habibu da Usmanu. Nan suka koma suna sallah. Tunda nan ya fi kusa da su, shi ma Alhaji sai ya koma yana sallah a masallacin da ke jikin gidansa, wanda ya kuma kasance mallakinsa ne. Mutanen unguwa sun ji daɗin wannan masallacin, ko babu komai 'ya'yansu ba za su riƙa jin nisan zuwa masallaci ba. A cikin masu murna har da Baba Habibu, ganin Mansur da Mastur suna ƙoƙarin zuwa masallaci da sun ji an yi kiran sallah. Abin yana burge shi sosai, daɗin masallaci a kusa da kai kenan. Shi da rana baya sallah a nan tunda yana kasuwa, amma isha'i da asuba a nan yake yin ta. Kowa na yaban kirki da dattakon Alhaji Sunusi, domin bayan sallar asuba kafin a watse sai ya gaisa da duka mazan da ke masallacin cikin fara'a. Cikin lokaci kalilan mutane suka saba da shi suke kuma yaban kyawawan halayensa. Sati 2 da fara amfani da masallacin, Alhaji Sunusi ya roƙi arziki don Allah a buɗe wani majalisin karatu bayan sallar asuba, a saka littafi domin a tunatar da juna. Kowa ya yi na'am da wannan shawarar. Ana ta shawarar wane ne zai jagoranci majalisin.
Usmanu mijin Balaraba ya nuna Habibu yana faɗin tabbas yana da tarin ilimin addini, zai iya jagorantar majalisin. Baba Habibu bai samu bakin magana ba. Alhaji Sunusi ya fara yi masa godiya tare da roƙonsa don Allah kada ya ce a'a, ba shi da yadda zai yi, ya amince. Bayan an yi shawara an tsaye da littafin da za a fara. Mafi rinjaye suka ce a fara da karatun Ahalari. Yau idan an yi shi, gobe sai a taɓo tauhidi da Alƙur'ani. Da wannan shawarar aka tsaya. Baba ya koma gida yana gaya wasu ayya, suka bi shi da fatan alkhairi. Alhaji Sunusi bai ɗauki abin da wasa ba. Ya sa aka kira masa mazan da ke zuwa masallaci, ya ba da kuɗi a siyo duka littattafan karatun, aka raba wa kowa, yara da manya, hatta da Mastur da Mansur sai da suka samu nasu. Mastur dai yana ta murna, amma banda Mansur wanda shi baya son karatu. Kwana ɗaya tsakani aka fara karatun bayan sallar asuba, sai a tashi ƙarfe 6:40 na safe. Domin akwai masu zuwa makaranta da masu fita aiki. Cikin sati ɗaya dattijan anguwa da yara da matasa suka fara jin daɗin karatun Baba Habibu. Dama shi ilimi kogi ne, ko ka sani idan aka tunatar da kai tamkar an taimake ka ne. Abin da ya bawa mutane sha'awa shine karatun baya wuce Alhaji Sunusi, babu ruwansa da shi mai kuɗi ne. Haka zai shiga cikin su Baba ana karatu, kwata-kwata ba shi da girman kai ballantana ɗagawa, mutum ne mai son talakawa da dattako. Ba a rufe wata 2 ba karatun da Malam Habibu yake yi ya ɗaukaka sosai, saboda karatun ma mutane da dama magidanta suna zuwa sallah masallacin saboda karatun da ake yi. Ko babu komai zaka ƙaru kuma zaka taimaki kanka ka fita daga sawun jahilai. A ɓangaren Mastur kuwa yaron kowa sha'awarsa yake yi saboda kaifin hazaƙarsa da kuma hankalinsa. Kamar wani babba, duk sanda aka yi karatu kafin a bar masallacin ya ɗauke shi a kansa. Duk da wasu ya sani, wasu kuma bai sani ba. Kamar ɓangaren Ƙur'ani, yana cikin izifi na 40 ne, ya kusa sauka. Su Ahalari da tauhidi da hadisai kuwa ya yi nisa sosai. Malam Habibu baya musu wasa, yana ƙoƙarin koyar da su iya abin da ya sani. Uwa uba kuma suna zuwa Islamiyya da hadda domin taimakon kansu. Dattijai da dama suna sha'awar kaifin basiran Mastur, amma banda Mansur, wanda banda wasa da barci babu abin da yake yi. In ka gan shi a gaban wajen karatu sai idan Mastur ne ya saka shi zama dole. Shi ma kafin a tashi zai neme shi ya rasa. Sai can zai gan shi a baya yana ta barci, kana zai tashe shi su tafi gida. Mansur ke yi masa faɗa, Malam Habibu kuwa sai dai ya yi murmushi, har a cikin ransa yana jinjina wa baiwar Mastur. Ya tabbata ko yau ba shi da rai Mansur zai iya zama uba kuma mai jajircewa akan Mansur. Alhaji Sunusi Tureta ya daɗe yana sha'awar Mastur, kullum yana ganin sa amma bai taɓa tambayar yaron wane ne ba. Sai wata rana bayan sun gama karatu, bayan sun firfito daga masallaci, ya kira Mastur ɗin. Bayan ya zo ya tambaye shi sunansa, sai ya gaya masa, sai ya ce wane ne babansa? Ga mamakinsa sai ya nuna masa Malam Habibu. Alhaji Sunusi ya yi mamaki sosai, cikin girmamawa ya isa ga Malam Habibu ya miƙa masa hannu suka gaisa. Daidai lokacin da Mastur ya riƙo hannun Mansur suka ƙaraso kusa da shi, cikin mamaki yake kallon su kafin ya kalli Malam Habibu yana faɗin, "Ah, Malam Habibu, kada dai ka ce yaran nan masu ƙoƙarin karatu da zuwa masallaci ‘ya'yanka ne." Malam Habibu ya yi murmushi kafin ya ce, "Eh, ‘ya'yana ne Alhaji, ashe baka sani ba." Alhaji Sunusi ya ce, "Wallahi ban sani ba. Ina dai ganin su, musamman ma Mastur, gashi nan ina yaba ƙoƙarin yaron sosai, sai yau na kira shi na tambaye shi sunansa, ya gaya min kuma ya ce kai ne mahaifinsa." Malam Habibu ya ce, "Allah sarki." Alhaji Sunusi ya dafa kan Mansur da ke ta washe baki yana faɗin, "Kaifa yaya sunanka yaro?" Da sauri ya ce, "Suna na Mansur Suleiman Doguwa." Gaba ɗayansu suka kalle shi. Mansur akwai surutu. Alhaji cikin mamaki yake faɗin, "A ba ɗanka ba ne? Na ji ya ce Suleiman kuma." Malam Habibu ya ce, "Eh, ba ni na haife shi ba, yaron ƙanwata ce da ta haife shi ta rasu, mahaifiyar Mastur ce ta shayar da shi tun yana jaririnsa yake hannunmu." Alhaji Sunusi ya ce, "Allah sarki, masha Allah, Allah ya yi mata rahama, sannan ku kunji, a yi ta karatu sosai, Allah ya taimaka." Sai lokacin ne Mastur ya buɗe baki ya ce amin. Alhaji Sunusi ya bi shi da kallo lokacin da yake jan hannun Mansur da ya maƙale wa Baba Habibu suka kama hanyar gida. Alhaji Sunusi ya bi su da kallo cikin sha'awa kafin ya juyo yana kallon Malam Habibu yana faɗin, "Babban bai da sakin jiki, ƙaramin kuma akwai fara'a da magana." Malam Habibu ya ce, "Mastur ai muskili ne, a rana ba za ka taɓa ƙirga maganarsa ba. Mansur kuma yaro ne mai surutu da kuma shiga jama'a da wasa." Alhaji Sunusi ya ce, "Madalla, Allah ya raya su. Zan gaya wa iyalina ta shiga su gaisa da naka iyalin."
Sai Diza ta samu abokan wasa. Barin ma Mansur tasa za ta zo ɗaya, domin ita ma akwai son wasa sosai. Malam Habibu ya ce, "Na ji kunya Alhaji, wallahi na ce mamansu ɗin ta shigo bata samu lokaci ba ne, amma za ta shiga su gaisa tunda ita ya kamata ta fara shiga su gaisa." Alhaji Sunusi ya ce, "Babu komai, kada ka damu. Malam Habibu, mun gode ƙwarai, muna karuwa da karatu, Allah ya ba da lada." Ya amsa da amin, suka rabu cikin karramawa. Malam Habibu ya juya ya nufi gida, Alhaji Sunusi kuma ya shiga cikin gidansa. Ko da Malam Habibu ya koma gida ya iske Mastur na yi wa Mansur faɗa akan surutun da ba a tambaye shi ba. Ai yana taya shi, dariya yayi yana kallon Mastur ya ce, "Ka ga babban mutum, ka ƙyale shi, yarinta kenan, wata rana sai labari." Da haka ya kashe maganar, amma Ayya ita ma da ta ji surutun da Mansur ɗin ya yi sai da ta yi faɗa. Hajja kuma tana shigar wa yaronta, shi kuma sai tura baki yake yi. Halittarsa ne baya iya daina surutu, haka suka yi shirin makaranta, Mansur na kunci, amma kuma Mastur na lallashinsa akan ya saki ransa, shi yasa sautari babu mai shiga tsakaninsu, domin wata ƙauna ce wanda Allah ne kaɗai ya san iyakarta tsakaninsu. Kamar yadda Alhaji Sunusi ya alƙawari, ranar Alhamis da yamma babu makarantar Islamiyya, dukkaninsu suna tsakar gida. Hajja na zaune akan kujera 'yar tsugunne tana wanke-wanke, Mansur na gefenta yana mata ɗauraya, Ayya kuma na daga gefe tana tankaɗen garin tuwo. Mastur ke zaune a ƙofar ɗakinsu yana ɗauke da littafi yana karatu, domin suna gab da zana jarrabawar common. Baya wasa da karatu, amma lokaci bayan lokaci yakan dakata da karatun ya shiga kicin yana izawa Hajja wutan murhu wadda ta kaɗa miya ta ɗora tuwo. Hira suke yi sama-sama da Ayya da Hajja. Mansur kuma yana ta ɗauraya, rabi kuma yana wasa da ruwan, duk ya jiƙa jikinsa. Mastur na gefe tunda ya zauna ƙala bai buɗe baki ya ce ba. Sai dai lokaci bayan lokaci yakan ɗago ya kalle su, ba su wani damu ba sanin halinsa. Hajjatu ni ta saka masa suna Muskili kafin mahaukaci ban haushi. Ayya ce da ke tankaɗen garin masara ta kalli Mansur da ke wasa da ruwan ta ce, "Mansur, baka jin magana ko? Kalli yadda ka jiƙa jikinka da ruwa." Sai lokacin ne Hajja ta lura da aikin da yake yi. Fuska ta ɓata tana faɗin, "Tashi ka je, na gode, ka ji ɗan albarka, kalli yadda ka jiƙa jikinka da ruwan. Idan sanyi ya kama ka sai ka fara mura ko zazzaɓi ko? Baka jin magana ko? Allah zan fara dukan ka Mansur," ta faɗa cikin faɗa. Tashi yayi yana faɗin, "Hajja, ki yi haƙuri." Murmushi ta saki kafin ta ce, "Na yi ɗan albarka. Maza ka shiga ɗaki ka cire kayan nan ka sauya wasu. Sai ka fito da wannan ka shanya su su sha iska, ka ji ko?" Da sauri ya gyaɗa mata kai lokacin da ya kwasa da gudu zuwa ɗakin. Ayya ta raka shi da faɗin, "Allah ya shirya." Hajjana dariya tana faɗin, "Ayya, na lura kina son ɗan albarka na, amma kina kaiwa kasuwa." Ayya ta taɓe baki tana faɗin, "Ba na son ragon miji bai iya komai ba sai wasa. Gara miji na Mastur wanda ko ba komai akwai jarumta ga mai da hankali a karatu." Hajjana dariya ta waiga tana kallon Mastur tana faɗin, "Amma kina haƙuri da wannan muskilin mai gidan naki. Kalli fatin da ya fito bai buɗe baki yayi magana ba. Wallahi har cewa baban Mansur nake ko wata cuta ce ke damun Mastur ne ba mu sani ba, ya ce babu ko ɗaya, tsabar muskilanci ne kawai irin na halitta." Ai yana dariya ta ce, "Shi wai ko bakinsa baya wari ne?" Hajja ta tuntsire da dariya ita da Mansur wanda ya fito daga ɗaki ya sauya kaya. Jikakkun na hannunsa, duk dariyan da suke yi yana jin su amma bai ɗago ba, sai ya nuna bai ma san me suke magana a kai ba. Mansur ne ya taɓa shi yana faɗin, "Yaya, ka ji ai yana ce maka mai warin baki ko?" Ɗago idanuwansa ya yi cikin sanyin murya yana faɗin, "Na ji ta, ka ƙyale ta kawai, ina karatu ne, kai ma ka je ka shanye kayanka ka zo ka ɗauko naka littafin ka karanta." Tuni annorin Mansur ya ɗauke ya ɓata rai, ganin haka ya sa Mastur ya ce, "Tafi ka je ka yi wasanka, kada ka yi min kuka kaji?" Ai sai ya saka dariya ya wuce da sauri, kai kawai Mastur ya girgiza kafin ya yi murmushi ya ci gaba da karatunsa. Hajja da Ayyana ta dariyar murnar da Mansur yake yi, jin an ce ya je ya ci gaba da wasan nasa. Kamar daga sama suka ji sallama daga saman kansu. Kusan a lokaci ɗaya Hajja da Ayya suka juyo zuwa ga ƙofar shigowa gidan suna kallon mai sallama. Idanuwansu ne ya sauka kan wata mata kyakkyawa fara 'yar duma-duma da ita. Ba ta da tsawo kuma ba gajeriya ba ce, mai faɗin fuska ce, tana sanye da wani leshi daga ganin sa kasan ba na ƙananan kuɗi ba ne. Sai babban mayafin da ta saba a kanta, ƙafar ta sanye cikin wani takalmi baƙi mai tudu, fuskar ta cike da fara'a, hannunta kuma riƙe da wata ƙaramar farar yarinya ce jajir kamar a taɓa ta jini ya fito, mai kama da matar, sai dai ita yarinyar doguwar fuska gare ta, kuma ba ta da ƙiba, lange-lange take kamar ta ɓalle. Tana sanye ne cikin blouse ɗin yara, doguwar riga ja, wacce iyakar ta gwiwa, kafar ta sanye da sandal na yara mai kyau, har da safa mai kyau, sai kanta da aka yi mata kitson shuku.
Wanda aka tifke mata daga tsakiyar kan da wasu ribar masu kyau. Hannunta kuma na ɗauke da wata ƙatuwar teddy mai kyau ta 'yar yara kamar ta yi magana. Ita ma an caɓa mata ado kamar yadda yarinyar ta ci ado kamar za ta gasar kyawawan mata. Fuskar matar ta washe da fara'a ganin su Hajja. Ayya ce ta amsa sallamar tana maraba, haƙoranta ta buɗe farare tas har sai da haƙorin makanta ya bayyana wanda ya ƙara mata kyau da kwarjini. Hajja ta tsame hannunta daga wanke-wanken da take yi ta miƙe tana mata maraba. Dukkaninsu suna mata kallon rashin sani. Ɗaki Hajja ta shiga ta ɗauko ƙaramar tabarma ta shimfiɗa mata. Lokaci ɗaya tana mata maraba. Takalminta ta cire ta zauna tana zaunar da yarinyar a gefenta wacce take ta kalle-kalle tana wasa da teddy ɗinta. Mansur da ke tsaye gaba ɗaya hankalinsa na kan yarinyar da 'yar gunkiyar da ke hannunta. Gaba ɗaya ta tafi da shi. Saɓanin Mastur da tunda suka shigo sau ɗaya ya ɗago kai ya kalle su, ya mai da kansa can yana ci gaba da karatunsa, bai ƙara ɗago da kansa ba. Hajja ta zauna a gefenta tana faɗin sannu da zuwa, tare da ajiye mata ruwa a wani kofin silba mai kyau. Karɓa matar ta yi cikin fara'a tana gaishe ta, kana ta juya suna gaisawa da Ayya. Ganin kamar suna mata kallon rashin sani ne yasa ta ce, "Sunana Hajiya Asiya, wannan 'yata ce Khadija, muna kiranta da Diza. Daga nan gidan maƙotanku da muka tare kwanaki." Daga Hajja har Ayya sai suka washe baki. Ayya ta ce, "Allah sarki, sannu da zuwa." Hajiya Asiya ta amsa tana kallon Mansur da ya tsaya yana kallon su. Hannu ta miƙa mai tana faɗin, "Sannu boy, taho kaji, yaya sunanka?" Da sauri Mansur ya isa gare ta yana gaya mata sunansa cewar Mansur Suleiman Doguwa. Dariya Hajiya Asiya ta yi tana faɗin, "Wow, primary nawa kake?" Kai ya ɗaga yana kallon Mastur da ke zabga masa harara. Sai Hajiya Asiya ta ɗaga kanta suka haɗa ido da Mastur. Da sauri ya kau da kai cikin sanyin muryarsa ya ce, "Ina wuni Hajiya?" Murmushi ta saki kafin ta ce, "Lafiya ƙalau, amma ni ba Hajiya sunana ba. Inda zaka kira ni da Momi kamar yadda Diza take kira na da na ji daɗi." Mamakinta ne ya kama su Ayya. Ba su samu zarafin magana ba. Mansur ya ce, "Momi" har sau biyu. Kumatunsa ta shafa tana faɗin, "That's my boy Mansur," ta faɗa cikin fara'a. Diza ce ta ture shi tana faɗin, "Ba momin ka bace, is my mommy." Hajiya Asiya na dariya ta ce, "Ke Diza, abokinki ne fa, na yi muku abota, ko baki son abokin wasa ne?" Da sauri ta ɗaga kai tana washe baki. Kallon Mansur Hajiya Asiya ta yi tana faɗin, "Yauwa, to kai ma ga ƙawa na yi maka, daman halinku ya zo ɗaya. Diza ita ma akwai magana sosai kamar aku." Hajja ta yi dariya tana faɗin, "Ki ce za mu ce ta tarar da mu je mu." Mansur surutunsa har ya ɓaci da son wasa. Hajiya Asiya ta ce, "Ita ma haka nan take, Diza akwai son wasa sosai, barin ma idan ta ga yara. Da yake can Sokoto da muka fara zama muna zuwa gidajen 'yan uwa tana samun abokan wasa. Amma tun da muka dawo Kaduna sai ta zama sai ita kaɗai, daga makaranta sai gida, ga ta da son wasa. To ashe nan ɗin ma haka ne, na ji daɗi da na shigo na ga yara, Diza za ta ji daɗi sosai ita ma." Daga Ayya har Hajja marmashi suka yi, Hajja ta ce, "Allah sarki." Shiru ne ya biyo baya kafin Ayya ta ce, "Hajiya, baki sha ruwan ba?" Hajiya Asiya ta yi dariya kafin ta ce, "Wallahi na sha ruwa daga gida, amma bari na sha ko kaɗan ne." Lokaci ɗaya tana ɗaukar ruwan babu ƙyama babu komai ta sha ruwan kaɗan ta ajiye. Daidai lokacin da Mastur ya miƙe ɗauke da littafinsa ya shiga ciki, ta bi shi da kallo kafin ta dawo da kallonta kan Hajja tana faɗin, "Wace ce matar Malam Habibu mai mana karatu? Ni ma daga cikin gida ina ƙaruwa sosai. Alhaji ma na ta godiya, ya ce a ƙara yi muku godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi." Wannan karan Ayya ce ta ce, "Ga ta nan, Hajara sunanta, ‘'ya'yanta na kiranta da Hajja," ta faɗa tana nuna Hajja. Sannan ta ci gaba da faɗin, "Ni kakarsu ce da nake zaune da su. Ayya suke kira na. Daga Doguwa ta Kano muka dawo nan da zama shekaru 5 da suka gabata." Hajiya Asiya ta ce, "Allah sarki." Haka Alhaji ya ce, "Ku mutanen Kano ne, ni kuma haifaffiyar garin Sokoto ce, mijina ma haka. Sai dai shi ɗan Tureta ne da ke Sokoto." Ayya ta ce, "Masha Allah, Tureta ai babban gari ne." Hajiya Asiya ta ce, "Sosai ma Ayya, garin na ta samun ci gaba." Ayya ta karkace zama ta bar tankaɗen da take yi tana faɗin, "Wannan yarinyar ita kaɗai ce ɗiyarki kenan Hajiya?" Hajiya Asiya ta juya tana kallon Diza da Mastur da ke wasa da Teddy kamar sun shekara tare, ta murmusa kafin ta ce, "Ita kaɗai gare ni Ayya. Shekarar mu 15 da aure sannan Allah ya bamu ita. Na sha wahala sosai wajen haihuwarta kamar ba zan yi rai ba, sai kuma Allah ya takaita abin. Mahaifata ta samu matsala. Duk lokacin aka cire min ita, Diza ita kaɗai ce ‘yarmu kuma sanyin idaniyarmu." Ayya da Hajja fuskar su ta nuna jimami.
Suka haɗa baki wajen faɗin, "Allah sarki, Allah ya raya ta." Ta amsa da amin kafin ta kalli Hajja tana faɗin, "Wancan da ya shiga ɗakin can shi ma ɗanki ne?" Da sauri Ayya ta ce, "Ita ma shi kaɗai ne ɗanta da ta haifa. Ita ma kamar ke ce, tana da matsala a mahaifarta. Tun wani ɓari da ta yi, likitoci a can Doguwa suka ce da wuya ta ƙara haihuwa." Hajja ta sunkuyar da kai, bata so Ayya ta faɗi haka ba, ganin ayyau suka taɓa haɗuwa da Hajiyar. Cikin wani jimami Hajiya Asiya ta ce, "Kai, Allah ya ba mu ikon cin wannan jarrabawar. Shi Mansur fa?" Ta faɗa tana nuna Mansur da suke ta wasa da Ziza. Da sauri Hajja ta tare Ayya tana faɗin, "Shi ma kamar ɗa yake a gare mu. Maryama ƙanwar malam ita ce ta haife shi. Bata gama abin da ta haifa ba. Ta bar gidan duniya, ni ce na shayar da shi, ni ce kamar makwafin mahaifiyarsa." Hajiya Asiya ta ce, "Wayyo Allah, Allah ya ji kanta. Ai kuwa uwa kike a gare shi, domin nonon uwa tamkar wani sinadarin soyayya ne tsakanin uwa da abin da ta haifa. Allah ya raya mana su. Amma shi wancan ɗin san bai da magana ko?" Ayya ta ce, "Mastur kenan, babban mutum baya magana kuma bata dame shi ba. Kirarinsa kenan, muskili kafin mahaukaci ban haushi. Wallahi sai yaron can ya wuni bai ce wa kowa kanzal ba. Shi dai bar shi, ina za shi karatu, ina ya fito karatu, kamar wani baturen Ingila." Hajiya Asiya da Hajja suka yi dariya, kai ta kaɗa kafin ta ce, "Allah sarki, daman haka Allah ke halittar wasu mutanen, sam za ki ga magana bata dame su ba." Hajja ta ce, "Shi kan Mastur abin nasa kamar cuta. Ka wani shiru baka magana?" Ta faɗa cikin bayyana jimaminta. Hajiya Asiya ta ce, "Ba fa cuta ba ne, haka suke irin su, nature ɗinsu ce haka." Daga nan sai hira ta tsinke a tsakaninsu, har Hajja ta tashi ta yi talge ta dawo suka ci gaba da hirar tasu. Sai ana gab da kiran magariba sannan ta yi shirin tafiya. Diza kuma ta ce ba za ta bi ta ba, ta ga abokin wasa. Ganin haka yasa Hajiya Asiya ta kalli Hajja tana faɗin, "Hajja, bari na bar ta wajen Mansur, an jima zan aiko Fadime mai aiki na sai ta tafi da ita." Hajja ta ce, "Babu komai, Hajiya." Ta saka takalminta tana gyara zaman mayafinta tana faɗin, "Sai an jiman ku, amma fa Ayya za ku sha faɗa da ita, ba ta jin magana. Ku kwaɓe ta, kada ku bari ta yi muku ɓarna." Ayya ta ce, "Ai muna da irinta, shi ma wannan da kike gani ba jin maganar yake yi ba." Dariya suka yi gaba ɗayansu. Har ƙofar gida Hajja ta raka ta tana gaya mata sai sun shigo. Kafin ta dawo ta samu Ayya na kallon su Mansur da ke wasa. Diza akwai baki, sai ba shi labarin Kaduna take yi da makarantarsu da kuma dadinta ya yi mata kaza, ya yi mata kaza. Hajja ta ɗauki sauran garin tuwonta tana faɗin, "Gaskiya daga mai gidan har matan gidan suna da kirki. Jifa ba mu shiga ba amma ita ta shigo mana." Ayya ta ce, "Ni ma zancen da nake yi kenan a raina. Matar ta burge ni, babu ruwanta. Kalli yarinyar mana ki gani, daga gani ba ta da bakunta ballantana kyama. A ce wacce ke rayuwa a wancan gidan ne ke zaune a nan gidan tana wasa a cikin ƙasa." Hajja ta ce, "Irin Mansur ce babu ruwansu. Ba irin mai gidanki ba mai tsoron mutane, yana jin an yi baki zai shige ciki ya ki fitowa kamar za a yanka shi. Ka fito to, baƙuwar ta tafi." Ta ƙarasa faɗa tana ɗaga murya, Ayya na gefe tana mata dariya. Yana daga cikin ɗakin yana jin ta bai fito ba. Sai da ya kimtsa littattafan karatunsa waje ɗaya kana ya fito. Ayya ta kalle shi tana faɗin, "Har an fito ko mai gidana?" Kai ya gyaɗa mata bai yi magana ba. Mansur yake kallo da Diza da ke wasa. Kafin ya isa bakin rijiya ya isa ya saka guga ya jawo ruwa, ya ciccika butocin da ruwa, ya ɗauki ɗaya ya kai wa Ayya har gabanta. Ta karɓa tana saka masa albarka. Kallon Hajja yayi yana faɗin, "Hajja, ga ruwa nan idan zaki yi alwala." Za ta shiga kicin kenan da garin masara a faranti ta ce, "To babban mutum." Murmushi yayi kafin ya ɗauki butar da ke da ruwa ya faɗa ban ɗaki. Bai daɗe ba ya fito. Yana tsugunnawa ya kalli Mansur cikin kakkauran murya kamar wani babba. Ya ce, "Mansur, ka bar wasan nan, baka ji an kira sallah ba ne?" Ɗagowa yana kallon sa, bai ba shi damar magana ba, ganin Diza ita ma ta waigo tana kallon sa. Ya kaɗa kai kawai ya ce, "Kai da ita duk ku zo ku ɗauki buta ku yi alwala." A yadda yake maganar kamar wani babba, hatta Ayya da ke gefe sai da ta ƙara jinjina wa jarumtan Mastur. Hajja da take kicin sai da ta murmusa. Muskilin ɗan nata jajirtacce ne sosai kamar ubansa. Ganin ya yi magana babu wasa ya sa Mansur ya miƙe yana kallon Diza ya ce, "Kawo ‘yar bebin na kai ɗakin Hajja, idan mun yi sallah sai mu ci gaba da wasan." Make abin da ta yi ta ƙi bashi, ganin haka ya sa ya ce mata, "Kina sanya Mansur ya dake ki ko?" Sai ta girgiza kai kamar za ta yi kuka. Da sauri ya ce, "To ki kai wa Ayya ta ajiye miki ki zo mu yi alwala." Babu musu kuwa ta kai wa Ayya. Tana faɗin, "Maza ki yi alwala ki zo mu yi sallah ƙawata." Baki ta washe mata ta amsa da to, ta tafi Ta koma wajen Mansur lokacin har Mastur ya idar da alwalar tasa. Sai Mansur ya miƙa mata wata ƙaramar buta, shi ma ya ɗauki nasa, suka fara alwala. Idan ta yi kuskure sai ya gyara mata har suka idar. Mastur na gefe yana kallon su suna idarwa. Hajja na fitowa daga madafa. Mastur ya ce, "Hajja, ki kai ta ta yi sallah, za mu tafi masallaci." Daga haka ya ja hannun Mansur suka fice, wanda ke ta waiwayanta har yana yi mata baibai. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ke nake so da gaskiya, batu na so a ko'ina kin.